أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا حكيم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce walau rahimnahum, da mun ji kansu, mun ji kansu, wato mun musu rahama akan halin da suke ciki, su kafirai kenan ake magana. Wa kashafna ma bihim min durrin, muka yaye musu abin da suke ciki na wahala da tashin hankali da yunwa, dan kafirai sun shiga tsanani, sun shiga yunwa, kamar yadda za mu ji a ayar gaba. Wala lalaju fi tughyanihim ya'mahuna, da mun yi haka da sun zama sun zarce fi tughyanihim ya'mahuna, cikin shishigin su suna tafa gamniya, wato da sun zarce da abin da suke yi. Abin nufi a nan shine Allah ya jarrabi ainihin Qurayshawa da bala'i da musiba yayin da suka matsawa annabinsa da addininsa, kamar yadda za mu ji a aya ta gaba. To sai Allah ya ce ko da mun ji kansu, sai annabi ya tsaya kuma wajen nema musu afuwa, cewa a dawo, fari ya zo, Allah a ba da ruwa. To sai Allah yake cewa walau rahimnahum, ko da mun ji kan nasu fa ya rasulullahi, wa kashafna ma bihim min durrin, mun yayi abin da suke ciki na wannan duk cututtukan da rashin jin daɗin, lalaju fi tughyanihim ya'manu, ba dainawa za su yi ba, da sun zarce cikin wannan shishigin nasu suna tafa magauniya, su bauta wa gunki, su faɗi wannan, su yi wannan, duk abin da suka ga dama ba za su fasa ba, ko mun yaye musu wannan. To wannan wato kenan kun ga wannan al'ada ce irin ta ɗan adam, tun daga kan kafirai har ta dire ƙasa kan wanda ba kafirin ba ma. To lokacin da yake cikin hali, an ce Abu Sufyana ne ya je kai ƙara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to shikenan ka zo an sa takobi ana ta yaƙin iyaye, ƴaƴan ma yanzu za a kashe su da yunwa, saboda haka ka roƙi Allah ya sassauta. To kaga wannan ai abu ne da cewa sun nemi ya za a yi su fita. To Allah ya ce in sun fitan ma yanzu suna nema ne dan suna ciki, to in sun fitan ma za su wuce cikin abin da suke yi. Kuma wannan ka'ida ce Allah ya gaya mana ayoyi daban-daban. In sun shiga jirgin ruwa ma, iska ta taso ta can ta can, tangal tangal tangal, ba sa kiran kowa sai Allah ya kuɓutar da su. Amma falamma najjahum ila albarri, idan Allah ya tserar da su zuwa suka hau aka taka dandare ƙasa kuma shikenan a arabtu, sai Allah kuma sai su koma kuma wajen bijirewa cewa kuma ina Lata ina Uzza, da can kuma ba su kira shi a cikin ruwa ba, da Lata da Uzza din. To kaga hali ne na kafirai. To amma dan Allah idan mun wa kanmu adalci, in mun duba ba za ku ga muna ɗeban ɗan wani kwashi kaɗan daga cikin irin wannan halin ba. Yayin da bawa ya shiga matsi, ya shiga kaza, yaya yake ƙoƙarin roƙon Allah, ya yake wato neman mafita, ba ciniki ba ciniki, ba kaza ba kaza, ba haka ɗan adam yake ta yi ba, da daddare tsayuwar dare ya ta sadaka ma, Allah ya kawo ya yaye. Idan ya yaye fa lalaju fi duk ya ne ya mauna. Idan mai matsawa mutane ne sai oda, sabuwar oda, sai kuma ɗora sabon farashi. An gane? Maimakon ya saurara wa bayan Allah, tunda shi ma an saurara masa, a'a zai dawo yadda yake da, sai kuma an kama shi tuku, sai an sake kama shi. To haka hali da ɗan adam yake da yawa, haka mutane suke. Shi yasa zaka ga wannan irin halin a cikin salon kowane irin abu da shi. Idan mutum ya zo yanzu yana neman mulki, sai ya jira ka minti 5 10 baka fito ba, saboda nema yake yi a sannan ka fito ya taima bayanin abin da zai yi, ko kuma ya tara ku kaga kamar ka ji tausayin sa ma, saboda irin tsarin bayanin da yake yi. To in ya haufa sai kaga kamar in ya zo hanya ka ɗaga masa hannu tsayawa zai zo ku gaisa a yanda farko da farko da ya zo ba, amma ba ya ganka ma, ya san ya ganka ma in an hau mulki. To hali ne na ɗan adam, sai ya wuce kawai. To waɗannan irin hali na ɗan adam kenan. To ba mai kyau ba ne wannan halin 'yan duniya, wannan ba mai kyau ba ne ba. Idan kana cikin matsatsi, idan kana cikin kunci, Ka koma wa Allah kana nema ya baka, ya baka, ya fidda kai, ya fidda kai. In ya fidda kai kuma shikenan ka ci gaba. Ka ai ba ma zancen ka ci gaba ba, a ce ma addu'ar da kake yi ma na kai kukanka ga Allah, shi baya son ka daina wannan, shi Allah din, ko ka yaye din, baka san ya dora ma musiba ba ne dan ka dawo din dama. Za ku ji aya bayan wannan a ta gaban wannan. So yake yi yanda ka taho wurinsa kake cewa ya yaye, ko ya yaye ka ce ina nan dai, ci gaba da nema su, haka yake so ka tabbata. To kaga ko tunda ba a yi, to ba zai dauna ɗora maka musiba ba tunda dan kai ta dawowa ko. Amma mutum ɗaya ne baya cikin wannan. Bayan Allah masu hali guda ɗaya su ne ba sa cikin wannan. Dan su ma ana jarrabarsu da irin wannan ɗin, amma kuma su halinsu in sun in ya yaye ba irin haka suke ba. Su ne suwa? Su ne mutanen Allah. Bawa na Allah mai bautawa Allah dan Allah ya kusanta shi, idan yana cikin wannan shi ma yana samun jarraba. Haka kawai wata rana a cushe, ya ji baya jin abin da yake ji na haɗiri na kusanci tsakaninsa da Allah, da jin daɗi lazza na muhabba da yake da ita, sai ya ji kamar an ɗauke ta, an sa hijabi. To shi ma ba fafata yake yi ba kamar yadda wancan yake kuma ya nema. To shi wannan in ya dawo aka dawo masa da halin da yake ciki na jin daɗin kusancinsa da Allah, to shi baya irin wancan. Shi daɗi yake ji ya ƙara ma ƙaimi, saboda shi duk lokacin da Allah ya je, kamar wato shi fa bawa na Allah yadda kake ganin sa, kamar wato a ce mai neman wani abu, kamar kare, in aka jefa masa nama in ya ci, in kai gaba ba sai in ka sake jefa ba sai biyo ka ba, in ka sake jefa. To haka Allah yake da wasu bayansa, in ya jefa musu abin da suke ji na daɗi a rai, suka ji daɗi sun lasa hayi, to so suke a sake jeho musu, sai su ƙara gaba, sai a sake jefa musu, sai su ƙara gaba, har su ta tafiya. To in sun samu aka ba a jeho ba, sai su samu tsaiko. To kuma in aka dawo jehowa kuma sai a ce su koma baya. To kaga su halinsu ba haka yake ba. To
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah ya ce walqad akhadnahum bil azabi, haƙiƙa mun riƙi mutanen Makka Qurayshawa mushrikai da azaba, amma fa mastakanu li rabbihim, ba su kaskantar da kai ga ubangijinsu ba lokacin da azabar ta sauka, ba su nuna cewa sai mu ne ainihin Ubangiji ba, har sannan suna ganin cewa akwai wani mafitar daban, wataƙila ba mu ba. Wa ma yatadarrauna, kuma ba su kankantar da kai suna roƙon mu ba, ba su yi wannan ba duka, da annabi ne ya roƙa musu ai. To
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Haka suka wuce suna ta bautar gunki, suna ta tsangwamar annabi, suna ta tsangwamar addini, suna ta tsangwamar musulmai, ba za su bari ba, suna nan akan wannan hatta idza fatahna alaihim baba, har lokacin da muka buɗe musu wata ƙofa za azabi shadidin, ma'abuciyar azaba mai tsanani, an mutu kenan. Suna kan wannan halin, an jarrabe su da tsanani ba su dawo ba, an ba su yalwar an yaye ba su dawo ba, sai suka wuce a haka hatta idza fatahna alaihim baban za azabi shadidin, har sai da muka buɗe musu wata ƙofa, ƙofar jahannama kenan, ma'abuciyar azaba mai raɗaɗi, idahum fihi mublisuna. A sannan kuma sai gashi mublisuna, suna kuma masu ɗaya ba tsammani, kuma suna ya zami ina mafita, ba koyin da za ku ba mafita, a sannan ba mafita. To ɗan adam ya ƙoƙarin shiga tsakaninsa da irin wannan lokacin, a ce bai zama yanda ya kamata ba har ya zo daidai lokacin da ba komawa baya, ba wanda za a yi. Abu ɗaya ba zai iya yiwa ba, istighfari ba zai yiwu ba, kaga ba za a rusa baya ba, to kuma ka ƙara wani abu ba zai yiwu ba, cak kenan. To yanzu bawa ba cak yake ba. Eh, yanzu wani in ya bushi iska imani ya masa kumburi sai ya ce ya ba da komai nasa ma, Allah sai ya ce na karɓa kuma sai ya aje masa. Ka gani? To da haka irin wannan jinsa ya sa mai dama ya amfani da damarsa.
Kana da gaɓoɓinka yanzu, in ka je ka ci, ka ta ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai ta sallah. Kana da dama ka ƙara, kana da dama waɗansu waɗanda ka zalunta, in waɗanda za ka je gida wajajen su kai magana suka ce ku gafarta mu, ku gafarta, duk kana da wannan damar yanzu. In kuma a'a yi za ka yi ba a san ma ka yi ba, domin yanzu in dai kana kan wani abu ne ka san ka yi ba ka dawo da shi ba, ba a san ka dawo da shi ba, ba laifi, Allah ya ga ka dawo da shi. An gane? To da haka yanzu dai da dama kada ka bari, kamar yadda Allah yake faɗa cewa suna nan kan abin da suke kai har sai lokacin da muka buɗe musu ƙofa ma abuciyar azaba. A sannan kuma ɗan adam ya samu iblasi, ba shi da yanda zai yi, ya ɗaya ba a haso. Allah ya kiyashe mu da wannan lokacin.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a. An dawo kuma can kamar kana ganin ana magana kan mushrikai, sai dai halin na iya jan geza a zuwa wanda ba su ba ma. To nan ku gaba ɗaya ma Allah ya kalli kai mumini ma, da kai ake ana, kai ake so kai wani irin duba, kai wani irin kallo. In ba ka yi kai, in kuma kana yi ka ƙara. Menene Allah ce huwa? Kaga nan ai bai faɗi sunan ba, amma in aka ce maka huwa ai ka san shi ne, ba wani in ba shi ba. Shine allazi ansha'a lakum sam'a, shine ya ƙagan muku, ya halittar muku ji, wal absara, ya halittar muku gani, wal afidata, ya halittar muku zuciya. Waɗannan abubuwa guda uku da Allah ya faɗa su ne kiyana, su ne biniya ta rayuwa da ta ɗan adam, da ji, da gani, da zuciya. Idan aka rasa ɗaya, to wani yanki, in ka rasa ji, wani yanki mafi yawa daga kyakkyawar rayuwa da kake da ita a wannan duniya ya tafi. Idan ka rasa gani, wani mafi yawan ya sake tafiya. Idan ko ka rasa afidatu, wato ƙwaƙwalwa kenan, fahimta, zuciya, gaba ɗaya ka tafi. Tunda yanzu shi mahaukaci me ake da shi a duniya? Ba abin da yake ganewa daidai. To kaga ya rasa afida. To Allah yake cewa mu tsaya mu kalli wannan ni'imar dan mu yi godiya ga ita. Yanzu ji, ɗan adam ka kalla mana. Yanzu cewa ne muku ‘yan adam sai kuka ji, ba ni'ima ba ce wannan? Yanzu wannan wa'azin in ba jin ya za a ka ji shi? Ba abin da za ka ji, ba za a kira ka ka ansa ba, ba za a ce maka ka ce ba, duk wannan ba zai yiwu ba idan ba ji. Ashe ni'ima ce ta Allah. Wani abu wanda yake mai haɗari da ka ji shi baka gan shi baka zuga a guje saboda ka ji shi. In ba jin ya za a yi kai? Kana nan inda kake sai ya zo ya same ka. Ni'ima ce ta Allah wannan. In ka ɗauki gani shi ma haka. Gani kana tafiya ka ga inda kanka taka, ka ga inda ka taka. Ba ni'ima bace wannan? Ka kalli alƙur'ani ka karanta, gashi kana kallo da idanka baƙaƙen. Ba ni'ima bace wannan? Ka kalli malakutun lahi, irin abubuwa na Allah a sama, a ina a ina, ka gani. Wannan duk ni'ima ce ta Allah fa. Kuma daga lokacin da yanzu ka fara jin kana gani ko ka fara jin kana ji, dan Allah ƙirga mun abu nawa ka ji, abu nawa ka gani. Wa isa ya ƙirga wannan? To kowane guda ɗaya da ka ji, ka yi ba da godiyarsa? Jin wannan kowane guda ɗaya baka ba da godiyarsa ba? Yanzu baka san wani shekarunku ɗaya, a shekara ɗaya aka haife ku, amma daidai wajen rabin rayuwarku shi ya daina jin. Sai abin da ya ji a baya, a gaba bai ji ba, kai kuma har yanzu kana ji. Ko kuma ya daina gani, wani abu ya same shi idan ya makance, baya gani, da kuma ya gani, kai kuma yanzu kana gani. Baka kallon wannan ka gode wa Allah? To da haka ya kamata kowane abu a ba da godiyarsa, kuma kowane irin abu, kowace ni'ima tana da irin tata godiyar a waɗannan da aka lissafa. Ji, godiyar ji ga Allah shine ka karkata shi zuwa inda za ka ji an ce Allah ko manzan Allah. Amma duk inda za ka ji wani abu saɓanin wannan, baka ba da godiyar ji ba. Godiyar ji shine abin da zai ƙare ka a duniya ka karkata, abin da zai ƙare ka a lahira ka karkata, wani wannan ka ɗauke kunnenka daga wannan. Ka ji wannan? Godiyar gani fa shi ma kar ka gewayar da ganinka sai inda Allah yake so ka gewayar da shi, ka kalla, ka ba da godiyar gani. An fahimta? To godiyar zuciya fa, tauhidi ya zauna, Zuciya ta gode. Muddin zuciyar da tauhidi ya zauna ya girku a cikinta, wannan zuciya ta gama ba da tata godiyar. Ya zama ba shirka ko ɗaya, ba riya ko ɗaya, ba hasada, ba to waɗannan su ne godiyar zuciya, zuciya ta gode. To kuma gaba ɗaya sai Allah ya ce ƙalilan ma tashkurun. Sai gashi tare da wannan ni'imar da aka yi muku kaɗan ƙwarai kuke godewa. Wato masu godiya, masu kallon Allah ya yi musu wannan, su yi godiya a cikin bayi ‘yan kaɗan ne. To a cikin ‘yan kaɗan ɗin su ma godiyar da suke kaɗan ce. Kaji aiko? Kaɗan cikin kaɗan kenan. In an ce an samu mutum 1000 suna godiya daga mutum 100,000, to su ai kaga ‘yan kaɗan ne. To su a cikin dubun su kuma godiyar da suke yi ita ma ‘yan kaɗan ce, ba sa yi da yawa. Wannan shi ne ƙa'ida. To kuma Ubangiji ba haka yake so ba. So yake yi ka gode masa da yawa, kai zikiri da yawa, komai da yawa. To sai ka auna ka ga me da yawa, kawai kai ta yi lokacin da duk kake faɗake ka yi godiya kawai. In wani abu ya ɗau hankalinka shi kenan wannan, amma da ka dawo ka yi godiya. Wannan shine ake iya ƙirgawa mutum ya yi godiya da yawa. Haka zikirin shi ma, an gane? Da zarar kawai ka zauna banda hararo, domin duk inda hankalinka zai ɗaga ya kai, wallahi sai ka miƙa godiya a wurin. Tilas, tilas, domin ni'ima ce. Duk tunanin da za ka yi, me za ka tunano, ko me ya tunano shi, to akwai godiya a wurin. To ka san ku lalle kalilan ma nashkuruhu, kaɗan muke godewa Allah wallahi. To kuma wannan ita kanta ibadar godiya wallahi wani abu ne a cikinta wato mai yawan gaske, sai dai kawai an fi son bawan yayi godiyar dan Allah ba dan shi ɗayan abun ba. Amma akwai wani abu a ciki wanda duk Allah ya hore wa godiya, sadidan godiya fa, amma ba godiya ta baki kawai ba, don godiya da baki da zuci ake yin ta, ta hakika din. Duk lokacin da zaka ce alhamdulillah godiya kenan, wacce amma ta baki. Wace ce godiyar zuci? Ya ga alhamdulillah a cikin aikinka, a cikin abin da ya dace ka yi godiyar a cikinsa. Zuciya ta kalle shi kuma aikinka ma ya tafi akan haka. Wannan shine godiya ta gaske. To duk wanda Allah ya hore wa wannan, to na farko dai tunda Allah abin da yake so ne, yana abin da Allah yake so. To shi kuma Allah me zai masa? To zai ga abin da zai masa. A wani wurin ma ya faɗa cewa la in shakartum, to kaji shi sa bawa mai neman ƙari to yayi godiya. Allah bai ce in shakartum azidannakum ba, ba haka ya ce ba. Ba ce in kun gode zan ƙara muku ba, ce wallahi in kun gode sai na ƙara muku. Allah ne da maganarsa gaskiya ce, amma sai da ya rantse da zatinsa. Ya za a ce ba zai ƙara ba? To yi godiya ta gaske kaga ƙari. Ashe jalabi ma yana nan cikin godiya ba a sani ba. Duka da kake wani jalabi, jarin ka ya zama kaza, daga kaza ya zama kaza, yi godiya. Ka tabbata mai godiya, su kuma su tabbata masu ƙara maka. An gane? Kaga akwai wani sirri a nan kenan. To kuma mu duba irin tartibin kuma shi ma da ya zo. Allah duk da yawa irin wannan tartibin shine Alƙur'ani. Allah sai ya fara gabatar da ji, sannan gani, sannan zuciya. Wannan tartibin shi ma akwai sirri a ciki. Ji yana gaba da gani. Saboda me? Saboda shi yake fara samuwa ga ɗan adam in ya faɗo duniya ma ji. Sannan gani, idansa a rufe yake jariri, amma yana ji. Yana ji. Kuma sannan ji yanzu idan aka ce ƙwaram a sama aka yi, a ƙasa aka yi, a gabas, a yamma, ko a ina daga jihohi na guda shida, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, ko da ina ƙarar take sai ka ji. To amma gani fa, in kana kallon gabas, ga wani abu na ya taho ta baya, baka gan shi ba. Ga shi na taho ta nan gefe, baka gan shi ba. Ta nan baka gan shi ba, amma ta inda kake gani nan ka gan shi. To shi ko ji kaga ya haɗe duk jihohin shida. In aka ce ƙwaram, to sai ka ce da yake ƙwaram da aka yi a yamma aka yi, shi sa ban ji ba. A sai dan ba kusa da kai yake ba. An gane? To da ka ji yana gaba da gani, kowa ya fi shi muhimmanci, shi sa Allah yake gabatar da shi.
Shi kuma sai aka haɗa kuma da ji da ganin aka gabatar da su akan zuciya. Su kuma waɗannan da ji da zuciya, ai da ji da gani, su kuma gaba ɗayansu ‘yan rahoto ne na me? Na zuciya. Idan ji, in ka gani ka ji, to sai saƙo ya isa wa zuciya, sai ta hukunci akan abin da ka gani da abin da ka ji. Shi yasa ita ce mai hukuncin ƙarshe, shi yasa aka batta a ƙarshe. Domin a nan abin da ake nufi al'afa'idatu alfahamu shine zuciya. Da an ce fahimta a zuciya take. Da hankali da zuciya suna da rabaɗi, suna da wata alaƙa matiniya. To.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Wa huwa shine dai ubangijin nan da ake gaya muku mai wancan da wancan, shine dai zara'akum, shine wanda ya halicce ku fil ardi a ƙasa, wa ilaihi tuhsharuna, kuma gare shi za a komar da ku. Wannan ma ni'ima ce, shi yasa aka ƙirga mana ita a ni'ima. Halitta ku daga babu ni'ima ce mana, tashin ku ni'ima ne. Zara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsharuna, ni'ima mumi guda biyu kenan. Ya halicce ku daga babu, da kai sunanka babu, baka da suna, baka da komai, dan babu kake. Ba ni'ima bace kuma ka zo ka samu ni'matul ijadi kenan. To kuma wa ilaihi tuhsharuna, kuma ga ni'matul hashari, tashin ku da za a yi, ita ba ni'ima ce, ni'ima ce mana. In ma mutum dan wuta ne, to ai da ya zo aikin wutan yayi a nan, a je can a ƙona wannan zuciyar mana da ta aikin, a azabta ta, a tsarkake ta da wuta. Eh mana. Idan ko mutum dan aljanna ne, to kana ma kaga ai ni'ima kyakkyawa kenan, a ce mutum ya zo duniya ya samu ni'ima ta samuwa, an samar da shi, ya je lahira kuma a bashi ni'ima madawwamiya, ita ce ta zama a aljanna, ta tarayya da bayin Allah, da tarayya da shugaban halitta, ga ka gafi a makoci. Wace ni'ima tafi wannan kuma? To kaga shi yasa Allah ke so a gode masa da ni'matul ijadi da ni'matul hashari.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wannan ko ayar ita istidlali ne na hankali, wanda sai hankali ne yake iya ganowa cewa abin da Allah yake da shi a wannan ayar mai dilala ne, mai shiryawa ne zuwa cewa alkiyama ma ashe ta iya tashi, amma sai da hankali. Shi sa a ƙarshen ayar ya ce afala taqiluna, sai masu hankali ne. Menene wannan? Shine Allah ce huwa allazi yuhyi wa yumitu. Ubangiji shine wanda yake rayawa, shine wanda yake kashewa. Wato Allah ya sa rayuwa tana da kishiyarta, ita ce me? Mutuwa. Sai kuma ya ce wala hukhtilafil laili, shine mai saka saɓani na dare wannan hari da rana. Shi kuma dare me riddin dare, kishiyar dare rana, to nasa ne. To yanzu a nan ba za ka fahimto tashin alƙiyama ba a cikin nan. Wato Allah ya halicci kowane abu, in ya zo to da ɗayan a gabansa kishiyarsa ne kuma. Yanzu duk kai da akwai ka, to ai kana matsayin ka mutu a mace kake ko? To huwa allazi yuhyi, to me gaban mutuwa? Rayuwa ita ce kishiyar mutuwa. To yuhyi ya raya ka daga babu, to kuma wayu mitu zai kashe ka. In ya kashe ka to akwai ɗayan kuma ai ya uwar kisa menene? Rayuwa. To tana can gaba za ka tashi kenan. Ba a gane ba. Wato a nan kwafi huɗu muka zo da shi. Na farko, kowane abu to dole yana da makwafinsa, ba ma na uku, yana da makwafinsa. Kana babu, kaga sunanka babu, to me kishiyar babu? Akwai. To an zo an kawo ka duniya, ka zama akwai. Ka ji wannan? Ba kaga an gama da wannan ba, ga babu ga akwai, an gama, tunda ba wani abu na uku. Sai kuma ka zo ka sake zama babu, yumitu, aka kashe ka. Ba babu bace? To akwai akwai a gaban ka kuma. Sai ka tashi. Saboda haka aka sa kwafi din, kuma ba wai a wannan ba ma, sai aka ce kuma ikhtilaf ga lailu ne kishiyar lailu, naharu. To komai in ka duba ka gani, komai yana da kishiya.
Me wadata, me kishiyar mawadaci? Talauci. To me na uku ba wadata ba, ba talauci ba? Rashin lafiya, me kishiyarta? To me kuma abin da ba rashin lafiya ba, ba lafiya ba? To komai biyun kenan, komai biyu ne, sai Allah ne ɗaya. Shi ne bai da kishiya, shi yasa haka. Yanzu ka ce Allahu, to kuma sai ka ce me? Sai dai Allahu. Wai Ar-Rahmanu, sai dai ka dawo Allahu. Ar-Rahimu, dawo Allahu. Al-Qahharu, dawo Allahu. Ba wani in ba Allahu ba. To shi shine shi kadai kawai. Amma komai ka ce kaza, sai ka ce ɗaya, sai ka ce yunwa, sai ka ce ƙoshi. An gane? Eh, amma Allahu sai dai kuma Allahu. Allah shi kadai ne. Shi sa ya ce afala taqiluna, ba ku gano irin wannan abubuwan ba ne da sai da hankali ake duba su? Ku ce ba za a tashi alkiyama ba, bayan kuma komai gashi ga yanda na tsara shi. Bal
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Allah ce bal ba su yi amfani da hankalin nasu ba, shi sa ba su gano cewa za mu tashe su ranar alkiyama ba, suke ganin in sun mutu shi kenan. Ƙalu, suka ce misla ma ƙala al-awwaluna, suka faɗi abin da na farkon kafirai ma shi suka faɗa. Me suka faɗa ɗin? Ƙalu.
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Abin da suka faɗa kenan, wai suka ce idan mun mutu mun zama turɓaya, mun zama ƙashi, wai kuma shine a halin haka cewa mu ababen tashi ne, mu tashi a mutane kuma rayayyu, haka suka faɗa. To dama a baya ma iyayensu da kakanninsu kafirai abin da suka faɗa kenan, sun sake maimaita a wannan ɗin, ba su kalli waɗancan duk ayoyin da muka bayyana ba, masu nuna za mu tashe su ɗin. To.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Kaji wani abin dariya kuma? Hujjarsu ta biyu, na farko hujjarsu ta farko da suke ci ganin cewa ba za a tashi ranar alkiyama ba shine cewa suna ganin za su mutu su rididdige su lalace a ƙasa, kuma a ce a sake tashin su, wannan ba zai yiwu ba. Ɗaya kenan. Hujjarsu ta biyu suka ce to wannan ma abin da kake gaya mana ya Rasulullahi, cewa in mun mutu za a tashe mu, laqad idna, tuna ake mana wannan alƙawarin cewa za mu tashi, za mu tashi, kai ba mu ba, nahnu wa aba'una, ba mu ba ma, wa aba'una, har iyayenmu can mun ji labarin ana ta ce musu za a tashi. Annabawan baya suna taiwa iyayenmu alƙawari cewa idan an mutu za a tashi, in an mutu za a tashi, min qabl tintini. Sai suka ce in hadha illa asatir awwalin, tuna gaskiya har yanzu ba mu tashin ba. To wannan ai kawai maganganu ne na tatsuniyoyi kawai irin na da. To abin da ya sa shi abin dariya, to suna nan a duniya kawai za a ji an ce ga can wace unguwa ana tashin alkiyama. Abin da suke zato a nan duniya kuma a nan za a tashi alƙiyama, kuma suna nan a raye. Ai shine tun ba haka ba abin dariya, abin da sai abin dariya, sun ce ana musu alƙawari har yanzu ba su ganta ba, ba su ga tashin alƙiyama ba. To suna ganin suna nan ne a raye, sai a zo a ce ga wani gari can ana tashin alƙiyama. Ai sai an mutu gaba ɗaya, har su ɗin kowa da iyayen nasu da suke magana da su, ƴaƴan da ƴaƴan da za su zo ma bayan su da ƴaƴan ƴaƴansu, duk sai sun gama zuwa, kuma Allah ya kashe su gaba ɗaya, sannan za a tashin alƙiyama. To da suke cewa ba su gani ba har yanzu, ai dama za su gani, ba a yanzu ne za su gani ba, ba sai sun mutu ba sannan za ta ai kako hauka ne wannan. Ko shi annabin caye yanzu nan za a yi tashin alƙiyama? Ai dama caye in an mutu za a yi tashin alƙiyama. To kun mutu ne kun ga ba ku tashi ba? Ai ka ga wannan shine. To ka gani, to ashe ba hujja bace ba. Suna ganin wani lokaci ya tsawo annabawa na ta ce musu za a mutu za a tashi, za a mutu za a tashi. To waɗansu sun mun mutun sai suka ga wai har yanzu ba su tashi ba. To sai su taso zo sai muku ga mu daga alƙiyama muke. Ai kaga wannan shirme ne kenan. To.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Ga wasu tambayoyi nan a yi musu su amsa su mu ji. Allah ce ƙul ya sayyida sadati, yi magana ya annabi da su sallallahu alaihi wasallam, ka ce limanil ardu, wannan ƙasar da suke takawa, Wannan ƙasar da suke su je nan su je nan, wannan ƙasa da suke gani da ruwa da bishiya da kaza a ciki, wa man fiha, da abin da yake kanta na dutsuna, liman, ta wace ce? In kuntum ta'lamuna, idan ku kun san akwai wani mamallakinta mai tasarrufi da ita, ku ba mu bayani, su gaya maka ya Rasulullahi waye. Mu je.
سيقولون لله.
Amsa kenan.
أفلا تذكرون.
Ba abin da za su iya gaya maka sai su ce maka ta Allah ce shi kaɗai. Su ce wani abu ba wannan ba mana, ƙarya ta bayyana yanzu. Su ce wani ya ce a aita wace ni na yi ta. Yanzu kuma a zo masa da wata tambaya a ce to da Allah daidai can wajen mu ga babu ita kwata-kwata. Ai ka ƙarya sai ta bayyana. To ba za su iya faɗa komai ba in ba su ce Allah ne ya yi ba. Shi ne kawai amsa. In ba haka ba yanzu nan a yi musu irin abin da Annabi Ibrahim ya yi wa Namarudu, da ya ce shi ma shi ne Allah, aka ce to ga rana a fili, jiya ta bullo, shekarun jiya ta bullo, duka daga gabas zuwa yamma, kai taka gobe Allah ta fito daga yamma zuwa gabas. Babu magana. Duk mai ƙarya a irin wannan abin yanzu a ƙure shi, shi yasa dole ya sallama wa mai abin. An gane? Suka ce ai Allah ne, ta Allah ce ma, ba ma yi mu musu ba, wannan ku shine mafi kuɓuta. Qul, to in sun ce ta Allah ce ya Rasulullahi, ka ce musu afala tadhakkaruna, yanzu ba kwa tuna cewa mai iko akan wannan ƙasar da wanda yake cikinta ba zai iya raya matacce kuma in ya tashi? Amsa kenan. Wannan amsa ita ce amsar su ta baya da suka ce in sun mutu za a iya tashin mu. To ya mai irin wannan ƙasar mai tasarrufi yanda yake so da ita, da kuka zo haka kuka same ta, za ku tafi kuma ku batta a haka, to ya ba zai iya cewa kuma ya tashe ku ba? Ku gano waccan da wannan mana.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم؟ سيقولون لله. أفلا تتقون.
Haka fa Allah ce qul.
أفلا تتقون.
Qul, sake tambayar su wata na biyu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce man rabbu samawati sab'i. Ƙasa an gama da ita, sun ba da amsa cewa ba mai ita sai Allah. To a tafi sama. A sama kuma fa, sama waye mai sammai guda bakwai? Wa rabbul arshil azim, waye ubangijin al'arshi mai girma? Waye mai su? A gaya maka mai su inda mai su ɗin. Allah ya ce fasa ya na lillah. Ba abin da za su amsa sai dai su ce wallahi ta Allah ce ita ma, ba mai ita sai Allah. To ka ji ba, a cikin maganar da aka yi, ba maganar su ce dan ta Allah ce ba ma, da aka ce samawatu sab'i, sama guda bakwai, ya kamata su ce mu ai ɗaya muke gani, ba su ce ba. Da aka ce kuma waye ubangijin al'arshi mai girma, ya kamata su ce me al'arshi ma, tunda ba ganin ta ake ba. Duk ba su yi wannan ba, saboda sun san maganar da ake yi, sun fahimci maganar yadda take. Akwai ikon, akwai ƙudurar a cikin abin gaba ɗaya. Kawai musun ne ya fi ƙarfin abin da imaninsu ne bai kai ya imani ba, amma sun san da akwai abin imanin. An gane? Akwai wani abin da zaka ga eh lalle kai da nan akwai abin, amma kar a buɗa. To kamar abin da suka yi kenan. Sun san akwai al'arshin, sun san akwai samman, sun san akwai mahaliccinsu kuma gashi sun yi furici shine Allah mahalicin nasu. To amma Allah ce to ka gaya musu, a to kuma shikenan wannan ba zai sa su ji tsoron Allah ba? Me wannan al'arshi guda bakwai, sammai guda bakwai da al'arshi mai girma, al'arshi girmanta ya kai girma, babu wani halitta ta Allah mafi girma daga al'arshi. Ita ce azamul makhluqati, mafi girman duk wani abin halitta al'arshi. Kuma ita ma ɗauke ake da ita, mala'iku ne a ɗauke da ita. Saboda haka za mu zo magana al'arshi mu faɗaɗa magana sosai a can cikin suratu Gafiri. Rafi'ud darajati zul arsh. Ba Gafiri ba ce? Gafiri ce. To a nan insha Allah ma haɗu in Allah ya da rai. Insha Allah kaji inda annabi yake bayyana yadda sifa al'arshin take da girmanta da kuma bambancin girmanta da girman sauran halitta gaba ɗaya. To Allah ya ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Waye wannan? Allah ya ce Za su gaya maka cewa ba mai isu, ba mai ita sai Allah. To me yasa me wannan ba za a ji tsoronsa ba? Ai da ya kamata a ji tsoronsa. To.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
To.
سيقولون لله. قل فأنا تسحرون.
Allah ya ce kul, sake tambayar su ya annabin Allah, kace man biyadihi malakutu kulli shay'in, waye wanda malakutu, to malakutu mulki kenan kamar yadda shi mai tafsiri ya tafi. Waye mulkin komai yake a hannunsa? Idan an ce malakutu mulki ne, amma wasu sun ce a malakutu mulki da ƙari, ba mulki kawai ba, mulki da saidara akan abin da mutum yake na mulkin shine malakutu. Haka wasu suka ce. Yanzu chairman na local government ba shine shugabanta ba? Duk wani abu da local government din take nema ba a hannunsa yake ba? Ba shi yake da tasarrufi da ita ba? To shi mulku gare shi ba malakutu ba. To daga nan, daga state in aka aika masa ya budget ba sai a tsaye da budget din ba? To ka ji mai malakutu. Da shi chairman din da abin da yake na tasarrufin gaba ɗaya state ta mallake shi. Ita za ta faɗi abin da take so yi kuma, amma shi ne shugaban local government din. Kaga yana da mulku amma bai da malakutu. Bai da tasarrufi tammi. Za a iya tsaye da tasarrufinsa daga state ko a hana shi budget ɗin, duk ya gama budget a takarda a turo kuɗin. Ina malakutu? Kaga babu. To mulki malakutu, shi kuma state ɗin federal duk ya gama abinsa, federal ba ta turo da kuɗin budget ɗin ba. Shi ma kaga malakutu ba, ina da mulki bai da malakutu. To mulki dai shine ka mallaki abu, malakutu kuma kai mulki ka tasarrufi da shi ba mai sa maka hannu a ciki. To wannan shine malakutu. To qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, wa yake da malakutu, cikakken tasarrafi na kowane irin abu? Wannan kuma ba mai malakutu a cikin mulki sai Allah wallahi. Kowa dai yana da mulki amma bai da malakutu. Kowa yo a cikin kama ba mulki kake da shi ba malakutu. Abinda ka ci kana ganin ka mallake shi ba malakutu. Da an motsa wani wurin haka ba sai ka ji sai amai, sai ya dawo mai mulkin sai ya ce ya fito, ko ba haka ba? Dandanan kana ka ci kana jin daɗi haka sai ka ji can ya motsa ƙurr sai ban ɗaki. Kana da mulki ba malakutu. Ka je mulki abu an baka aro ka mulka amma ba malakutu. Allah kaɗai shine malakutu. To waye mai malakutu kulli shay? To sai wasu suka ce a malakutu duk ba wannan ba ne kuma. Abinda ake cewa malakutu shine abin da yake na halittar Allah ta kaunu wadda babu wani abin da yake iya kai ga ya gan shi ko ya san shi ma sai dai Allah ya ba da labari, ba a gan shi ba. To malakutu kenan. To wannan mako abin kallo ne zai iya yiwa haka. Me yasa? Saboda da Annabi Ibrahim ya kai ya kawo a tauhidi Allah ya karɓe shi, sai ya ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi liyakuna minal muqinina. Sai muka nuna masa malakutu, wani irin kayan mulkin wanda wani abu duk hankali ma bai kai gare shi ba. To Allah yana da duk abin da ka sani, to yana da abin da baka sani ba. To wannan shine malakutu. To ala ayi halin dai hada da waccan da wannan din shine ne shi. Eh, lahu malakutu kulli shay'in. Sai kuma ya ce wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Kai subhanallahi. Allah na girmama kansa ana ko mai girman ne. Yace waye wanda yujiru wa la yujaru alaihi? Shi yake karewa, shi kuma ba iya karuwa a wurinsa. Wato akwai abu uku: akwai almujiru, akwai almujaru, akwai almujaru ilaihi. Akwai mujiru, shine wanda wato ya koro mutum in wata musiba ce, ko wani mutum ne mai tsananin bala'in ƙarfi ya koro ka, to sunansa mujiru. Waye mujaru? Wanda aka koro. Kai da aka koro sunanka mujaru. To waye mujaru alaihi? Shi wanda kuma zai ce Zo ka taɓa shi in gani. An gane? Shine mujaru alai, wanda ya karɓi kiyaye wannan wanda aka koro, kuma ya ce wa wanda ya koro shi zo mu gani, ya koma baya bai isa ba. To wannan shine mujaru alaihi. To Allah ya ce wa huwa yujiru, shi shine mai korawa, mai jero musiba, mai tarkar ɗan adam da abin da ya so na masa'ibu, kuma sai ya same shi. Wala yujaru alaihi, shi kuma idan ya ce ya koro, baka is babu wanda a can zai tare ya ce Allah to ka yi mu gani. La yujaru alaihi. In Allah ne yake neman ka, waye zai tare ba zai same ka ba? La yujaru alaihi. To an gane? To wannan shine Allah yake kirari kansa, wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Shi shine yake kama dan adam in ya so ya danke shi, kuma ba wanda ya isa ya ce ba za a danke wannan dan adam din ba. In kuntum ta'lamuna, in kun san wani mai kwatar mutum a hannun Allah in ya danke shi, ku gaya min waye shi. To sai na me za su ce? Sai Allah. Allah kaɗai shine mujiru wala yujaru alaihi. Allah ya ce qul, to gaya musu ya annabin Allah, a fa anna tusharuna, ina hankalin ku yake tafiya ga mujiru la yujaru alaihi, ku tafi wajen wanda ba ko ɗaya a nan. Wannan fa tauhidi ne tsantsa mal. Ba kanka kalli kafirai, kalli kanka. Kai bawa ra'ifi, kai ne mujaru. Duk wani abin da ya koro ka shine mujiru. To ka tafi wajen mujaru ilahi mana, ka fake da Allah mana, ka ga waye isa ya taba ka. In kuma ka yadda da wani mutum, to ka san ka kama kafar wala. Shi kuma Allah in ya taho neman ka aunin wannan kama ka zai yi, ba zai iya tare maka komai ba. Da haka bawa ya tsaye da zuciyarsa, ya tsaye da addininsa, ya tsaye da hankalinsa zuwa wanda shi ya isa, shi yake yi, ba a iya masa. Idan Allah ya nufi, a wasu ayoyin duk ya kawo waɗannan masu waɗannan ma'anar. In arada bikum darran aw arada bikum naf'an, in Allah ya nufi cutar da ku, ya nufi jera muku abin da zai cuce ku, wa isa ya kare? Idan kuma ya jero muku amfani, wa isa shi ma ya ce ba zai isa ba? Sai ya isa. To kawai dai zaman muke haka muke zaune dai kawai, sai kaga kamar haka. Amma ba haka ba, yanzu dan Allah da wannan ruwan igiyar tauhidin ta ɗaura kowa a cikin ma'amala gaba ɗaya, ma'amala ma duk ba daɗi za ta yi ba. Kai da tauhidi, ni da tauhidi, mun yarda abin da bai yi ba Allah ne bai yi shi ba, abin da ya yi ko mun yarda Allah ne ya yi shi, muna muminai, jin daɗin da za a yi cikin ma'amala guda nawa ce. To amma ɗan ƙasa ƙasa na yin wannan shi ya jawo kake ga ana shan wahala. Duka gan an ga to duk ɓatawa ma da an yi, akan me za a ɓata? Ba za a ɓata ba yi, saboda wanda duk ya ɓata maka, ka san da a ce Allah bai nufi ba, da ɓacin bai isa ya same ka ba. To me yasa za ka ji haushi? Ba zai ka mai da abin ga Allah ba kawai ka huta. Ka bi, ka bi, ka bi, shekara kaza kana bin abu bai yiwu ba, sai ka kawo ca da wane da wane da wane da wane ne, su ne suka kisa abin ya yiwu. To da kana da ka san mujiru da la yujaru alaihi, zaka ɓata rai kace su ne ba su yiwu ba. Ba wanda ya isa in ci ya ce a yi, a ce shi bai yiwu ba abu. To kaga ashe duk wani abin tarkace tarkace da dai muke ciki haka nan gashi. Allah ya yi mana. To
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce bal, bari dai ya annabin Allah, duk wannan abubuwan da suke yi ba wani abu ne ya jawo ba, saboda atainahum bil haqqi, mun zo musu da gaskiya ne, gaskiya mai dalilai ingantattu, bayyanannu, yankaku gaba ɗaya. Wa innahum, sai kuma gashi su lakazibuna, ku masu ƙarya ne cikin abin da suke faɗa, duk maƙaryata ne. Sun ce suna bautawa Lata da Uzza, Lata ba ta ba su komai, Uzza ba ta ba su komai, ba ta kare su, ba ta ba su, mu kuma muna bayarwa, muna hanawa. To ba ƙarya suke ba ku, ƙarce ƙarce ne na baki kawai, ai ba wani abu in ba ƙarya ba. To
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
Allah a nan subhanahu wata'ala ya faɗi abubuwa guda biyu. Abu ɗaya ya ce mattakhadallahu min waladin, Allah bai taɓa riƙon ɗa ba.
To ina ma su kenan da a baya sun nuna ma shirkar da suke yi kuma su bar Allah wahidu ne shi kadai. A'a, kuma suka ce yana da ɗa ko yana da ƴaƴa mala'iku. Allah ya ce a mattakhadallahu min walad. Allah bai taɓa riƙon ɗa ba. Allah bai ce mattakhadallahu waladan ba. Sai ya ce mattakhadallahu min waladin. Akwai bambanci tsakanin mattakhadallahu waladan da mattakhadallahu min waladin. A haka sai kaga kaman ma'ana guda ɗaya, haka ma aka fi fasarawa. A ce Allah bai riƙi ɗa ba. A'a. Yanzu idan na ce ma indi malo, ma indi malo, na ce me? Ba da kuɗi ko? To in na ce ma indi min malin fa, me kenan? Shi ma sai kan kama an ce ba da kuɗi, amma ba haka ba ne. Wato in na ce ma indi malo, ba ni da kuɗi, to wataƙila abin da yake a juhuna bai fi ‘yan naira biyar biyar, goma goma ko ashirin ashirin ba. Amma na ce ma indi min malin ko ƙwandala, an gane ba ni da ita. To mattakhadallahu min waladin, Allah bai taɓa riƙon ɗa ba, ba wai na haihuwa ba, ko da na irin ɗan wani ka ce naka, ya tabanni, ya ce to ya samu wani bawa nasa riƙaƙƙe ya mai da shi ɗa, shi ya zama ɗan Allah, ba ko haihuwarsa yi ba, amma a matsayin haka a bayan shi ya mai da shi ɗa. To min waladin, bai haihu ba kuma ba bai mai da wani bawansa ɗa ba ko a irin haka. To shi ne min waladin ɗin. Sannan abu na biyu sai ya ce wa ma kana ma'ahu min ilahi, kuma tare da shi babu min ilahin. Kaji shi ma sai sake dawo da min. In ya ce ma kana ma'ahu ilahun, ba shi da wani, ba wani Ubangiji tare da shi. A'a, wataƙila a samu wanda ya kai, a zaci wanda ya kai shi daidai da shi, shi ne babu, amma ɗan ƙarami wanda bai kai shi ba akwai, shi ne babba. Ita min ilahin, ko ɗan ƙarami ɗan tsito da za a kira shi ilahu ba shi da shi, babu shi. An gane ma'anan min ɗin kenan wannan. Sai Allah ya kawo wani abu kuma na hankali wanda kowa zai iya gane cewa hakan ne, cewa Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya a cikin komai nasa. Sai ya ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. A shaida a ce akwai tarayya da Allah a cikin mulki, a cikin izza, a cikin halitta, da sun raba kaunu gaba ɗaya. Sai a ce tunda akwai wani Ubangiji, to shi ina ne daidai nasa? Shi wancan. Wani ya ce eh to akwai ubangijin sama, akwai ubangijin ƙasa, akwai na tsakiya kenan. Sai a ce a haka. To in aka ce ma haka, to shikenan ubangijin sama shi me ya hana bai mallaki hadda nan da nan ba, bai da iko kenan. Ai ya kamata kana da iko, tunda dai kana da sha'awar mulkin har ka mallaki wani ɓangare. To ai rashin iko ne zai sa ka mallaki ƙarin wani ɓangare. Yanzu duk ƙasashen da suke yaƙin nan, manya-manyan ƙasashen, ba so suke kowace ƙasa ta zama ƙarƙashin su ba. Ai dalilin kenan, saboda to rauni ne yasa suka kasa zama haka ɗin. Suka kasa samu haka. Zaka duk wani mai iko in dai mai mulki ne so yake a ce a haɗo masa da wata ƙasar ma. To me yasa su waɗannan allolin na saman ya haƙura da samansa? Saboda ya san ba zai iya haɗawa da tsakiya kenan ba har da nan. Rauni kenan ya samu. Allah ba Allah mai rauni kuwa inda haka ta faru. Koko na ƙasan ya ce a ai na sama sama ta fi, ai to kai dawo nan da in koma can. Wasa kenan. Shi yasa ya ce izan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Da sai a ce kowane sarki, kowane Ubangiji, da Allah ya wuce guda ɗaya ko guda biyu ne ma, a ce ma biyu ne ma ba su kai ukun ba. To akwai na sama da ƙasa, ƙasa daban sama daban, to ubangijin sama daban, ubangijin ƙasa daban. To da kowanne sai ya mulkin abin da yake mallaka. Idan Allah zai saukar da ruwa daga sama sai ya ce to ba dai nan ba, dan nan mulki na ne ƙasa. An fahimta? In wani abu ne kuma da zai sama a ce to kanka ƙara so can. Yanzu ba gashi ba sai a ce an rufe iya jirgi ba zai bi ta nan ba, sai ya zaga. To ba mulkin su ba ne saboda haka ne kuma dole ya zaga din. To ai da Ubangiji guda biyu ne, da ɗaya sai ya ce kar ka shigo cikin da'irata. La zahaba kullu shay kullu ilahin bima khalaq. Yace wala ala ba'dhum ala ba'd. Kai da wani daga cikin su sai ya gaji, ya ce wallahi sai ya yaki ɗayan, ya raba shi da nasa mulkin, kamar yadda masu mulki suke a duniya. Allah ya ce ina subhana, ashe mulkin nasa shi kadai ne, shi sa ba mu ji haka ba.
Shi sa abin da duk yake so yayi a sama shi sai yayi a sama. Idan yana so yayi shi a ƙasa sai yayi a ƙasa. In yana so ya haɗa sama da ƙasa duk yayi sai mu yi. Ba mu ji wani ya ce me yasa aka yi haka ba, saboda shi kaɗai ne. Tsarki ya tabbata gare shi, amma ya sifuna akan abin da suke sifanta shi da shi na cewa yana da ɗa ko kuma yana da shariki, duk ba shi da su.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Bayan mulki duka nasa ne, kuma sani ma duka nasa ne. Alimul gaibi shine masanin duk abin da ka sani a ɓoye yake, to shine masaninsa. To kakkace ai akwai kuma shi kuma wani ubangijin masanin abin da yake bayyane, ya ce a wa shahadati, abin da duk yake bayyana ma ni ne masaninsa. Saboda haka Allah shine mamallaki kuma shine masani, duk shi kadai. Haka ya ce ta'ala Allah fa ta'ala Allah amma yushrikuna. Allah ya girmama ya a mulkinsa, ya girmama a sifarsa, ya girmama a aikinsa gaba ɗaya akan abin da ake shirka. Ba shi da abokin shirka a cikin mulki, a cikin tasarrufi nasa. Haka nan sifarsa ba mai ita in ba shi ba. To.
قل رب إما تريني ما توعدون. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Ƙur sai Allah ya fuskanto da magana kuma ya fuskanci annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya ce kai dai kawai ya annabin Allah rabu da su, ga abin da zaka ce, ka ce rabbi ya Ubangiji na, ay ya rabbi imma turiyanni ma tu'aduna, in ko dai in ka nuna min abin da aka yi musu alkawari da shi na azaba, ya zama ina nan za ka yi musu azaba, to in haka ne rabbi ya Ubangiji na, fala taj'alni fil qawmi zalimina, kakka sanya ni cikin waɗannan mutanen azzalimai. To aka ce to ta yaya Allah za ma zai sa annabinsa cikin azzalimai? Ce eh, abin da ake nufi a nan shine wato idan Ubangiji ya tashi yin azaba, annabi ya ce idan ina nan za ka yi azabar, za ka nuna min ita, to kar ka sa ta shafe ni ni ko duk wani wanda yake tare da ni. Saboda haka a wannan ɓangaren kenan, saboda cewa idan azaba ta zo tana ta ummu saliha wa ɗaliha. Ba haka annabin ya gaya mana ba cewa waɗansu mutane za su taho yaƙin, za su yaƙi Ka'aba a ƙarshen zamani. Idan suka taho sai Allah ya halakar da su da duk wanda yake ma gaba ɗaya a rayuwar a wajen. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce masa to yaya za a halakar da ainihin kowa bayan akwai 'yan kasuwa wanda su ba yaƙi suka taho ba, akwai waɗanda suke daban mutane da kowa na yi da abinsa daban? Sai annabi ce duk za a halakar da su, in an tashi kowa a tashe shi kan niyyarsa. Saboda haka ake gudun idan kuka ga ana aiki mummuna to kar ku ce ai tunda ku ba kwa yi shikenan su je su ta yi, mu ba ku za a kama da wannan aikin ba. A'a, ku maza ku riƙe hannunsu su daina. In ba haka ba to abin in Allah ya taso da fushinsa ba za a ce dan ku ba kwa yi ku kaga kawai gashi ana musu ruwan azaba ba ku ba, sai ya shafe ku. To kaga ashe musiba tana iya samun wanda bai yi ba bai gani ba, bai ji ba bai gani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yake ba da misali irin wannan. Yace misali yanzu idan jirgin ruwa yana tafiya sai wasu suka taho da ɗan gatari za su fasa jirgin ruwan, kuna kallon su, ku ce oho ai kuna ciki ku za ku fasa. In ka ba suka fasa su kadai za su halaka? Don kuka riƙe hannunsu fa ba sai ku tsira ku duka ba? In kuma suka fasa fa ba sai ku halaka ku duka ba? To haka tsari yake. Da haka dalle ka iya ƙoƙari ka kaucewa barna kuma ka sa a kaucewa barna, shine daidai. To wannan watakila haka ne yasa annabi Allah yake ce masa cewa kada ko ka nuna mu ina nan to ka fidda ni ɗaya, ko a'a ba wannan ba, ba maganan ma ba haka ake nufi ba. Allah ba zai haɗa annabinsa cikin irin wannan abun ba. Abin nufi ubudiyya ce. Ko bawa ya san Allah ya bashi abu to kuma ya ci gaba da roƙon wannan abu, sunansa bauta a cikin wannan addu'a. Kana bayyana ubudiyya, kai bawa ne na Allah, ko ya baka shine wurin nema dai a wurinsa kake nema, kana ƙara nema. Idan kuma Allah ya kare bawa daga abu, kamar Allah bai ƙaddaro ka cikin wannan ba, to ƙara neman ƙarin Allah dai ya sake nesa ka daga wannan. Ubudiyya ce. Haka a nan Allah ya naƙana wa annabi ya ta yin wannan addu'a ko da ba shi a ciki, ya bayyana ubudiyarsa a cikin wannan addu'ar da zai yi. An gane? Wannan shine rabbil fala taj'alni ma'al qaumi zalimina. To fil qaumi zalimina. Kuma kaga wannan ai ya nuna cewa azabar mai girma ce, tunda har annabi yake cewa kan ma ya ganta. In an kaddara za a yi ta a nan duniya, to Allah karkasa ma an ganta, kamar haka ya faɗa. To.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Sai Allah ya ce wa inna haƙiƙa mu ya Rasulallahi ala an nuriyaka ma na'iduhum, a bisa a ce mu nuna maka abin da muka yi musu alƙawarin duka na azaba a nan duniya ƙarara, laƙadiruna, wallahi masu iko ne. A ce in azaba ta duniya ce, tun daga sannan can da muke magana da kai, abin da zai sa har ƙarshen lokacin mutuwarsu ga abin da zai same su na azaba, kaga za mu yi musu kaza lokaci kaza, kaga ma abin za mu yi musu kaza lokaci kaza, kaga abin ma za mu yi musu kaza lokaci kaza, mu nuna maka har zuwa lokacin da suka kare. Masu iko haka ne. Ko ku a'a, masu iko ne tun a nan duniya mu nuna maka kalar yanda za mu yi musu azaba a lahira. Amma ba za mu yi wannan ba, ko ba za mu tumɓuke su mu ɗauke su daga duniya ba saboda wannan abin da suke ta yi na shirka. Ba za mu saurara musu duka, saboda idan Allah yana da hikima a cikin barin kafiri ya kafirci, kamar Allah yana gaya annabi ya haƙuri, muna da iko mu nuna maka har ƙarshen su gaba ɗaya kaga yanda za a yi, ko muna da iko mu cire su gaba ɗaya daga rayuwa gaba ɗaya, amma ba za mu yi haka ba. Muna da iko amma ba za a yi ba, saboda hikima da ta zartu. Yanzu idan da a yaƙin Badar Allah ya sa duk wani kafiri an kashe shi, to ya za a samu irin su Khalid bin Walid a sannan bai musulunta ba? Ya za a samu irin su Ikrama a sannan bai musulunta ba? Da sauran manya-manyan sahabbai waɗanda suka dawo suka yi wa musulunci aiki na a zo a gani, tarihi ya sajjala. To yana da wata hikima, shi yasa ba a tumɓuke su ba. Yanzu Ikrama lokacin Umar ne fa, bayan manzo Allah sallama ya yi wafati, Abubakar ma ya wafati, aka je yaƙin Yarmouk, wani yaƙi. Ikrama shine ya suka ta baya, ya suka ta gaba, yayyan da yayi a kafir a yaƙin nan, ya kakkashe kafirai. A can wani ya sarɗaɗo ya zo ya bashi ainihin mashi ta gefensa, wanda wannan mashin shi ya zama dalilin ajalinsa. Ya taho yana tago, ya dafa wurin, ya zo ya jingina wajen Umar, ya ce a hadhihi al-maut hiya allati turdi Allah wa rasulahu. Umar, wannan irin mutuwar ita ce kake ganin za ta yarda da Allah, ta faranta wa manzona? Yace eh. Yace a tafi. Ikrama. To da an share su a can baya fa, da ya mutu ba musulmi ba. Khalid bin Walid, in yaƙi a lokacin sahabban nan yaƙi ya gagara, shi ga dabara iya yaƙin, ga ƙarfi, ga kuma tsoronsa da Allah ya sa kafirai a ciki ya. To ya akai? Kun ga abubuwan da yayi, ya cici garuruwa. Da haka Allah na da hikima a cikin barin manya-manyan kafirai, saboda ƴaƴansu a ciki ya kaddara akwai wanda yake zaki a cikin zakoki na addinin musulunci. Saboda haka Allah yake bawa annabi haƙuri ana. Muna da iko mu nuna maka duk yanda za a yi, amma ba sai mun yi haka ba. Ka yi haƙuri. To.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة. نحن أعلم بما يصفون.
Allahu akbar. Kai dai abin da zaka yi annabin Allah, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, idfa sayyi'ata billati hiya ahsan. Ka ije mummuna da suke maka da kyakkyawa, da abin da yake kyakkyawa. Kaji abin da Allah ya umarci annabi Muhammadu kenan, wanda kuma ya kamata bayi su sifantu da wannan abin da Allah yake gaya annabi Muhammadu. Idan an maka mummuna, to idfa sayyi'ata billati hiya ahsan. Ina masu kira zuwa ga Allah, waɗanda suke cewa su ma ai zagin su aka yi, shi yasa suke maida martani. To abin da Allah ya gaya wa shugaban masu kira zuwa ga Allah gashi, idan an zo maka da asayyi'a mummuna, idfa billati, ba iya idfa bil hasana ba, billati hiya ahsan. Akwai alhasana, an gane? To ba da ita aka ce annabi ma ya difa'in ba. Idan abin da akwai hasana akwai ahsanu. Misali yanzu idan ka zage ni, idan na zage ka, to kai mun mummuna, ni ma na maka Mummuna. Amma idan ka zage ni sai na baka haƙuri, na ko kuma ni ne kai ne da laifi, amma na ce dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, kana zagi ina ka yi haƙuri dan Allah, kai ni ne ce ne ka yi haƙuri, to ka mai da kyakkyawa da mummuna, amma baka mai da mafi kyau ba. An gane? Mafi kyau ka zage ni in ce to wai wane dan Allah mene maka? Ni fa na san ni ne da laifi, ba fa kai ne da laifin ba. Na san na yi laifi ɗin, ka je abin da kake ɗauka na yi maka ɗin, amma dan Allah ka yi haƙuri. Idan kai kana da ɗan ga ɗan wannan a ci goro, ka raka shi da wani abu. Idan ma ba a take a sannan ba, shikenan ka yi wani abin da zai faranta masa rai, to ka bi da a hasanu, ka bi a sannan. To da haka, amma kawai ka zo ka ce wai ai kai ma yi maka aka, kai ma shi sa kake yi, kuma ka ce kira kake, kai ne mai kira, kuma akan gwadaban annabi kake, duba dai. A duba dai, ƴan uwa, a duba dai. Magana ta gaskiya sai an duba da kyau, kuma abubuwa ne ga su a fili suke. Allah ne yake cewa annabi idfa'a billati hiya ahsan, kuma akan wa yake cewa billati hiya ahsan? Akan mushrikai kafirai. An gane? To kai ƴan uwanka ne mumini. Haka kun ga dan Allah, masu kira zuwa ga Allah, ku duba fa cewa ku ake kallo, ku ne shugabanni, ku ne ababen koyi. Idan yanzu kai kayi haka, idan wani shi jahili duk da bai san waɗannan ayoyin ba, bai san ma hadisan da suke kira zuwa wannan ba, idan shi wani ya masa ya je ya kirɓe shi, ba ya yi koyi da malam ba? Amma idan ya ga yadda kaifa, shi ma in wani ya masa ɗan sai bashi, sai ya ce to ai ga abin da ma aka yi an ɓata wa malam rai, amma ga abin da malam ya yi, bari in koyi da shi dan ni ma in samu lada yanda shi ne daidai. ‘Yan uwa, wannan ba ina faɗar cewa wani abu ne da ni ma na kuɓuta daga gare shi ba. Zai yi wani lokacin wani abin ya kama hali ne da shaiɗan. Bai shaiɗan shi ya mala ya fi ƙarfin shaiɗan ne? To me yasa ba za ka yadda sanda kai wannan shaiɗan ɗin ne yasa kai ba, kai ma ka yadda da haka kawai. In dai kai wani abu da ya saba wa irin wannan, to ka yadda hakan yake. Shikenan. Kuma za ka ga wasu suna da tawili, za a ce ai ta tawili, to dai ka bi dai wannan shi yafi. Duk tawilin da za ka yi, ka je an je tawili, to ga mafi kyau dai a tawilin. Ko da kana da tawilin mai kyau, akwai mafi kyau. Mafi kyau shine mutum ya je da kyakkyawa akan mummuna. Kuma saboda dai in dai kai mai kira zuwa ga Allah ne, to so kake yi a karɓi wannan kiran naka. To tunda so kake a karɓi wannan kiran naka, ko shi wanda ya ba daidai din ba, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Haka a wata aya take cewa idfa billati hiya ahsan. Idan an maka mummuna, kai ka mai da mafi kyau, sai ya zama wanda yake gaba da kai ya dawo kamar wani masoyinka, wani cikakken masoyinka ma inda wanda ba ka masa. Allah ne yake faɗar wannan shi ma. To ba shi kenan ba, idan ya zama masoyinka ba sai ya ji daga gare ka ba kenan. Da maƙiyinka ne baya jin ka, in ya zama masoyinka fa sai ya kamo ka, sai ya ji ka, sai ya karɓi shiryarka, kai kuma kayan siyarwarka kenan, ba ka siyar ba. To amma kaga ashe ai rashin yin wannan kana takaita masu karɓar tallaka kenan. Eh, Allah ya kiyashe mu. To nahanu a'lamu bima yasifun, mu muka san ya annabin Allah abin da suke sifanta ka da shi da abin da suke sifanta Qur'ani da shi, dole ya fusatar da kai, amma kai kayi kyakkyawa, ka aikata kyakkyawa gare su. Haka abu yake. Hasanul Basri in ya samu kana yi da shi, ya ji labari cewa kana ta zaginsa, kana ta zaginsa, sai ya je ya shirya a lokacin ba abin da rai yake so a irin waɗannan lokacin nasu, irin kayayyakin marmari suna wahala, sai ya sa duk yanda za a yi sai an nemo shi, a yi tire guda a lulluɓe, sai ya zo ya sallama da kai ce ga wannan na a hadiya ce wallahi, ai na ji kai min hadiya da kyawawan ayyukan ka wallahi, shi ni kuma na ga in yi godiya. Ai domin duk wanda ya ci mutuncinka, duk wanda ya yi wani abu in ma ka bar shi, to Allah ai zai saka maka, ya maka kyakkyawa, ya maka hadiya da kyakkyawan aikinsa fa. Eh, imana. Ai duk wanda ya takura maka, yake ta yi da kai, yake ta zagin ka, yake ta cin mutuncinka, to yana taimaka hadiya da kyakkyawan aikinsa.
To shi kuma in ya ja ka sai ya maka godiya, sai ya kawo kayan godiya. Eh, shi sa ake cewa ai da a ce azzalimi ya san irin hadiyar da yake wa wanda yake zalunta, da yayi rowa da wannan zaluncin nasa. Kaga sai a kula da kyau. To.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Kamar yadda Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga sharrin mutane. Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, gashi nan, min sharri alwaswasil khannas. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idza, min sharri ma khalaqa. Ai mutum yana nan. Allah ya umarci Annabi ya nemi sharri daga duk abin da ya halitta. To nan kuma Allah ya yi qul, ka ce ya annabin Allah, a'udhu bika, ai atasimu bika, Allah ina neman tsari gare ka min hamazati shayadini, daga waswasi kowane iri na shaiɗan. To ai Allah ya nisanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga shaiɗan. Aka ce idan Allah ya umarci annabinsa da ya faɗi haka bayan shi abin nesa ta shaiɗan da gare shi ne kai ba, to ana gaya masa haka ne dan ka san kai ka ɗauki hanya da shaiɗan ya fi ƙarfinka. In dai annabi ma ana gaya masa haka, to kai kakka ga cewa ka kai wani matuƙa ka ce wane shaiɗan, a'a, ka nemi tsari daga shaiɗan kawai. Illarsa tana da yawa, amma shaiɗan ba zai iya cutar da annabi da komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa a cikin hadisin Bukhari, ya ce ba wani daga cikinku sai ya zama yana da gwame da shaiɗani nasa me sa shi ya sharri. Sai sahabbai suka ce haka ya Rasulullah. Kasan sahabban nan suna da abin da yake sun ɓuɓɓugo mana na alkhairi. Sai ce hanni, sai dai ni nawa Allah ya taimake ni shi ya musulunta. To shedan din yanzu a ne sunansa kenan Abidu ko mai ibada, bawan Allah. Yace ni Allah ya taimake ni ya musulunta, baya ce mun ma in yi sai alheri. To kai naka fa yana nan a kafirinsa. Kaga kai ne abun neman tsarin kenan, shi nasa tiya ya musulunta. Wa rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika, kuma Allah ina neman tsari gare ka rabbi ya Ubangiji na, ay haduruni, kansa halarto wurina. Wato kaga kenan shedan yana halarto wurare, har nan ma yana zuwa. Eh, aljiyani yanzu baka ga a wajen wa'azi ba sai ga ana ba hammata iska a wani wajen wa'azin? Ai kaga ya zagaya wurin. An gane? Ko kaji ana wa'azi wasu suna ta surutu, ai kaga ya zo wajen. Sai yana zuwa wurin, sai dai in bai samu abin da zai ba a wurin, kamar nan insha Allah. Tunda yanzu dai tunda muke zama ba taɓa cewa a yi shiru saboda shirin ake, kuma ba taɓa jin an wani faɗa ko wani abu ba. To alhamdulillah. To da haka shedan yana halarta wurare da yawa, sai dai ai ta neman tsarin Allah da shi ko a ina, ko wajen abinci ka zo ya zo. Haka annabi ya gaya mana. Wata rana annabi sallama yana cin abinci kamar yadda tabbata a cikin hadisin Muslim. Sahabi yana ba da labari cewa tare muke zuwa mu ci abinci da manzon Allah sallama. Wata rana mun zo za mu ci abinci, kawai wani daga cikin sahabi ko wata jariya ya zo zai tsoma hannu, sai muka ga kawai annabi ya riƙe hannun. Da aka gama sai annabi ya ce wallahi bai a'udhu billahi ba. Tare suka zo su tsoma da shedan su tsora hannun nasu shedan, sai na riƙe hannun shedan din yana hannuna, na riƙe hannun shedan din. Ana ganin sa. To da haka wannan shine lalle kowane irin mazauni aka zauna a fa'uzu. In mitin za ku yi da kun zauna, ba wai a ce ai salatin annabi, eh duk ayi wannan, amma a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in ba sa ba mitin din sai kaga an tashi baran baran ya zo a kore shi tukun. Ko me za ku yi ku fara gabatar da ta'awizi. To bare kuma karatun alqur'ani, wanda nama nan yake da ka ce za ka ɗauko ƙur'ani me kon ya gudu, to sai ya zo, ko da dai daga nesa ne zai zo yana zira ma ido. Ka ƙi ta'awizi, ya zo kana karatun ƙur'anin bakinka daban zuciyarka daban, ya shigo. Ba zai sa ka kai tadabburi ka gane me kake ma faɗa ba. To lalle amma an kai ta'awizi sai ka zama a nitsi a cikin karatunka.
Sai mu kori shaidan mu, tunda mun kori shaidan sai mu zama ma'ana. Alhamdulillah.